A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirinmu na fassarar mafarki. A yau muna ɗauke da bayani akan fassarar mafarkin wato baƙaƙen kaya, sanya baƙaƙen kaya da maganin wato wasu baƙaƙe kaman ko baƙaƙen dabbobi haka a cikin bacci. To za mu ji waɗannan bayanai insha Allahu ta'ala. Kada a manta lokutan kira ƙarfe 2 na azahar zuwa 4 na la'asar, sai kuma ƙarfe 10 zuwa 12 na dare agogon Najeriya. Wannan lokuta aka fi samu na su, kuma in an kira aka ji ba a same ni ba, to lallai muna cikin wani uzuri, musamman uzurin maulidai, tunda muna cikin watan maulidi. Saboda haka sai a yi afuwa, sai a daɗa kira wani lokacin na gaba insha Allah. Wannan lokuta aka fi samu na. Allah ya sa mu dace. Ibnu Sirina, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce sanya baƙin tufafi alama ce ta wato lamari kamar na damuwa da ɓacin rai wato zai sami mutum. Amma da sharaɗin idan mutum baya son sa baƙin tufafi a fili. Amma idan yana cikin mutane waɗanda suke fifita sanya baƙin tufafi, to alama ce da take nuni mafarkinsa lafiyayye ne, kuma bushara ce ta cewa ga wani al'amari nan mai sanya farin ciki ya gabato. Wato idan a fili shi baƙin tufafi shine kalanka da za a ce favorite, wato shine wanda ka fifita ka fi so, to wannan alkhairi ne, wato bushara ce mai kyau cewa ga wani al'amari nan mai sanya farin ciki ya gabato. Ibnu Sirina rahimahullah ya ce ganin dabbobi baƙaƙe a bacci, to wannan shi ma gargaɗinka ake cewa akwai maƙarƙashiya ko wani wanda ya maka wani ƙwafe, ko akwai masu shirya maka makirci, ko akwai wanda ya maka ƙwafe, wato ya ƙullace ka, yake so ya samu dama ta yanda zai ya cutar da kai akan al'amuranka. Don haka wato sai ka buɗe ido kuma sai ka tashi tsaye wajen yin dafa'i da neman tsari. Idan ka ga baƙaƙen dabbobi, bai ce dabba kaza ko dabba kaza ba, a'a, kowace irin dabba. Wato ganin ta baƙa na nuni zuwa makirci da maƙarƙashiya. Kamar yadda akwai dabbobin da ganin su baƙaƙe wata yakan nuna asiri ne, wata yakan nuna aljanu. Wannan mun sha muku bayani a baya. Saboda haka ala ayyi halin abin da suka gamu kenan a kansa su malaman fassara. Sayyidina Ja'faru bin Muhammad as-Sadiq rahimahullah ya ce idan ka ga mamaci yana sanye da baƙaƙen tufafi, to wannan kai mai mafarki, kai ɗin nan a wannan lokaci wato kana haikewa miyagun zunubai da saɓo. Saboda haka